Tashar Media Advert TV tasha ce mai inganci mai kawo muku labarai na siyasa, kasuwanci da ɗaukacin abubuwan da ke wakana a yau da kullum na faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Ku ci gaba da kasancewa tashar Media Advert TV.
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mu wannan rana kuma wannan lokaci. Wayannan 'yan uwa kuma ɗalibai na cikin gwagwarmaya sun ga ya dace su saka ni cikin wayanda za su karramawa. Wannan gaskiya ba ƙaramin abin jin daɗi ne garin ba da alfahari. Na daidai wayannan dai da kuka gani ɗalibai na tabbas ɗalibai ne na wayanda ina ganin suna ɗaya daga cikin wayanda ban iya mantawa da su. Dan ya kai ma in na ga an yi kwana ɗaya, kwana biyu ban ga wani cikin su ba, ina tambaya, ina ce ina wani, a ce mun wani na nan, saboda na san suna daga cikin ɗalibai masu hazaƙa sosai. Alhamdulillah, na gode ga wannan. To, na biyu, dangane da tambayar da shi ya yi man akan wannan gwamnati ta mai albarka ta Dr. Dauda Lawal Dare, tabbas His Excellency yana da manufofi kyakkyawa ga wannan jiha, musamman ɓangaren matasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya zo cikin jihar ga ya isko ta cikin wani kincini wa'anda ta sa an ka sami an ka sa ciki da daidai fannin ilimi. Ni matsayina malami na karantarwa, classroom teacher nake na secondary school, tabbas na ga irin damuwa da yanayi da muke ciki. Ɗalibi ya ƙara karatu shekara ɗaya, shekara biyu, babu result ga hannun shi. Wannan kuma kowa ya sani, ba abu na ɓoye ba. Amma daga zakkuwa His Excellency, Allah cikin iko ne ya yi zama da shugabannin jarabobin nan. Gamawa da abin ka tahiya inda Allah ya jarabci jihar da cewa ba shine ba, to da wannan shekara ba za a yi jaraba ba. Amma Allah cikin ikon shi ya ba shi dama ya yi tsaye tsayin daka, Allah ya sa hannu a ciki. Ɗalibai sun kai jarabawa, kuma result na previous wancan lokaci da ya wuce yana nan ya fara isuwa ga hannun ɗalibai. Kuma yanzu ma abin da ake ciki ya sa state of emergency ga fannin ilimi. Ma'ana ya ce duk abin da ya kamata ilimi ya samu jihar Zamfara zai yi ƙoƙari a kai ne a same shi, irin a samu ajujuwa masu kyau da wurin zama mai kyau da inganta rayuwar malamai da sa musu promotion ɗinsu mataki na ci gaba da tura su makarantun ne su ƙaro ilimi akan ilimi. Wannan gaskiya magana akai ne, kuma mu mun fara ganin alamomi. Domin alama ta farko ita ce fannin result ɗin ɗalibai, sakamakon jarabawa. Duk wanda a jihar ga ya gani cewa Allah da iko ne ya sa an anso wasu result. Sannan kuma jarabobin result ɗin da aka baiwa yanzu, mutum zai je takanas ya kai makaranta ya anshi abu ne ba tare da ya bai da ko sisi ba. Inda ya hito, ni a matsayina na malamin aji na sani sai ka bai da 1,500 wata makaranta, wata makaranta 3,000, dubu ya danganta. Amma duk an dakatar da wannan abu. Fannin PTA da muka ansa kuma duk ya daddace abun da ƙudurin shi da cewa su malamai irin shugabannin makarantun da suka ganin cewa wani source ne gare su na yin maintenance makaranta. Akwai abin da an ka saba ba su imprest, ya ce za a make da shi. Sannan kuma za a inganta rayuwar malamai wanda ba sai malami ya dibi ga wayannan kuɗin da aka saba ba. Wannan ba ƙaramar nasara ce ba. Sannan an ka dawo akan kuma ci gaba da matasa. Allah cikin iko ne na Talata Mafara ya ba mu kantoma matashi, kuma cikin manufofi na inganta rayuwar matasa. Ta yaya za a inganta rayuwar matasa? Na daidai, an san matashi ba abin da ya kamata ka bashi na farko first ilimi. In ka bashi ilimi, to yanzu ga wanga lokaci duk wanda ya karatu ba ya cewa sai ya yi gwamnati. Amma dai in ya samu ilimi, abin da ya kamata na biyu shine a taimaka wasu su yi aikin, wasu kuma su samu jarin kasuwanci. To Allah cikin iko ne, cikin manufofin wannan kantoma, ni ina kusa na kusa gare shi. Akwai maganganun da ya yi waɗanda za a inganta rayuwar matasa ta fannin ba su jari. Kuma wannan abun ya ɗauko asali daga mai gida ne, Honorable Kabiru Yahaya Classic. Kowa ya sani a garin Talata Mafara ya ba wasu matasa jari da dama, waɗanda wasu yanzu ma tsaye suke da kansu domin Allah ya sama albarka. To bisa wannan kwaikwayo na shi kai ne wannan kantoma wanda mai girma Excellency Dr. Lawal Dare ya ba mu, kuma ya zama matashi ne.
Ya ɗaya daga cikin ƙudurukan da yake ga matasa na a ba su jari. Kafin haka nan kuma shi mai girma gwamna Dr. Lawal Dare akwai plan ɗin da aka gare shi ga yin skill acquisition, wurin da ake yi don inganta rayuwar matasa, a ba su horo na sana'o'i, sana'a hannu, sana'a wadda ta ƙunshi irin kuma ko in an kai bayan ka ƙare a baka takardar ƙarewa, sannan a baka jari. Wannan suna daga cikin manufofin da ya yi. Kwanaki ma tafiya da ya yi, ni na kalli yadda an kai da shi, ya ce ba akan komai ya ta ba akan wannan. Kuma sun yi alƙawarin za su sa hannu su taimaka a samu cewa jihar Zamfara a ganin mun samu manakasu irin na insecurity ga jihar mu, to ya zama na cewa wasu suna hijira zuwa wasu wurare. Insha Allah, Allah cikin ikon shi mutane za su kama samun sana'a yi wadda ta shahi wanda ka yin walda ya walda, wanda ka yin tailoring, ɗinkin tela ya ɗinkin tela, sana'o'i dai na hannu wayanda mutum ya ƙare, Allah cikin ikon shi zai samu jari da tsayuwar kai. Wannan suna daga cikin ƙudurrukan da shi mai girma gwamna yake yi kuma da kantoma na garin Talata Mafara. Sun ɗauki hotuna da komai na asibitin Mafara. Insha Allah za ta koma asibiti ta zone da Talata Mafara, wanda ya kumshi Talata Mafara, Bakura, Maradun. Wasu ma suna cewa da Gumi da Bukkuyum da Anka. Amma dai abin da na ji a zone wanda ya ƙunshi lalle zone ɗin wannan Western Senatorial District ya ƙunshi waɗannan local government guda huɗu, shida. Amma abin da nake ji da wasu an ce local government guda uku wanda ya ƙunshi Talatan Mafara, Bakura, Maradun, za a gani asibiti ta zone wanda in ciwo yawa mutum nauyi za su yi referring ɗin ya ga nan. Daga nan in ya yi kayan su, su ko su tura shi gaba. Wannan insha Allah, in Allah subhanahu wa ta'ala cikin lamarin za ku gani wannan kamar an gama shi. Wannan tituka mai girma gwamna ya bayani cewa tun lokacin da yake kafin ma ya fara campaign, akwai wani zama da ya yi da official na party a Kaduna, yaka cewa in Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ya zama gwamna, farkon abin da za a yi zai inganta garin Gusau, wanda da mutum ya shigo ya san ya shigo state capital. Wanga ya faɗe shi ne tun kafin ma a fara campaign, tun lokacin da an kai primary election an tabbatar shi a matsayin ɗan takara. Ya ce to duk lokacin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama zama gwamna, yana wasu suna shigowa har su ta garin Gusau sun ce sun shigo state capital. Ya ce zai inganta wannan. Sannan kuma akwai ayyuka wanda za a yi na tituka wanda an ce join ne za a yi tare da local government, amma ban san inda za a yi, amma kan ya faɗi cewa kowace local government akwai 13 kilometers inda za a yi musu, amma wannan ban ji iyakai kuma farakan inda aka za a yi ne babu inda za a yi ne kamar Tudun Wada a Sarara da layout. Wayannan su da musamman Tudun Wada, wayanda su lokacin tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya riga ya biya compensation, to Allah cikin ikon shi bai kaddare aikin ba. Wannan haka in za a yi ne zai zo mu gwamna sauƙi domin babu biyan compensation. Ita ko layout, in dai mutum ya san layout, in ba shiga cikin ita ba, no need of biyan compensation, aiki kawai za a yi. Insha Allah muna fatan wanda ya yi garin Gusau mu ma mu amfana.